Bismillahir Rahmanir Rahim. Raina kashi na 62. Ko za mu wuce kasuwa mu cire asho bane kawai a wuce gurin. Ki dai yi haƙuri mu zana jarabawar gobe, babbar ƙawar amarya, ko rana fa ba a saka ba. Ta amsa tana dariya. Idan aka tashi sakawa ma ai bai zai fi wata ɗaya ba ko kuma sati 2. Abinka da masu yi. Haba haba, sati 2 sai ka ce wadda ake neman kai da ni? Idan dai yaya Yasir ne, neman kai muke. Ta sauka lokacin da aka tsaya a ƙofar gidansu, nan ta ciro kuɗin mai adaidaita sahu ta bashi, a lokacin Raina ke saukowa ita ma. Matar nan dai ji ta yi dama ita ce za a fara saukewa, to za ta iya bin su har sai ta ji ƙarshen zancen nan. Gashi ko fuskar amaryar bata gani ba balle ta san wane ne Yasir ɗin, da labarin ya ƙara armashi. Cikin jin daɗi Safina ta riƙo hannun Raina suka shigo ciki, tana gwada mata sample na ashoben da ta yi screenshot a Instagram. Kin ga wannan? Last week aka yi biki, kuma ba ƙaramin kyau yayi ba. Sai mu samu mitin yana hannun yaran Abuja kafin a yi mai arha a kawo shi kasuwar Kano ya karaɗe garin Bauchi. Raina dai cire niƙab da hijab ɗinta ta yi bayan sun shigo falon da babu kowa, domin momin Safina ta je bikin ƴar ƙawarta. Nan ta miƙe a kujera, AC na ratsa ta, domin babu ƙarya wajen akwai rana. Ga wani ma ki gani. Safina ta zauna a ƙasa a gaban kujera, ta kawo mata wayar daidai fuskar ta, tana ƙarawa da cewa, kin ga sai mu yi oda ɗin shi tun daga can, tunda da tsada kuma sai yaya Yasir ya biya ko? Raina ce ta harare ta. Sannu ko wahalar min da shi zan bari ku yi ne shine zai saka a yi muku odar ankon? Wayyo, ina ma a ce na kunna rikodin kafin na yi maganar nan in tura mishi ya ji, in ga yaya zaki. Amma ko kiran ki yayi haka zaki koma kamar kazar da aka zuba wa ruwan zafi, kina simi-simi da murya kamar kyanwa. Raina ta juya idanu ba tare da ta ce mata komai ba. Safina ta ci gaba da scrolling cikin wayarta, can kamar an tsikare ta ta juyo ta ɗaka ma Raina duka a cinyarta, har sai da ta saki ƙara ta miƙe zaune babu shiri. Ke banza, albishirinki, ina ranar birthday ɗinki da muka je sabon restaurant ɗin nan, kin san waye ya biya mana kuɗin abinci, ya siya miki kek da kuma turaruka da abubuwan nan? Ba don ta daina jin zafin dukan ba ta gyaɗa mata kai cikin ƙaguwa. Wallahi yaya Yasir ne. Haba, na ga na san fuskar amma na rasa ina ne, ashe kuwa ga inda na san shi. Ta juya ma Raina fuskar wayarta da ke nuna shafin Yasir na Instagram. Ashe tun shekarar 2023 nake following ɗinsa, amma na daɗe ban ziyarci shafin ba, domin shi ma posting ɗin ba akai-akai yake yi ba, ya fi saka story, kuma shi ma tallan abubuwa ne. Ganin kallon bai yi mata ba a haka ta karɓi wayar a hannunta tana dubawa, ga followers ɗin shi da ta gani sun doshi miliyan. Safina ce ta dawo gefenta ta zauna suna kalla a tare. Dan Allah ki kalli irin mijin da Allah ya darje ya baki. Wallahi Hafsatu Tahir ke mai sa'a ce, ki gode ma Allah, ki sake gode masa. Ita dai hankalinta yana kan comment ɗin da 'yan mata suke yi mishi akan wani post na hoton shi, wanda yake cikin navy blue kaftan, ya fi shekara ma da ɗorawa. Ga dubannin likes da kuma comment, kuma rabi da kwata duk 'yan mata ne. Wasu sun ajiye kunyarsu ta 'ya'ya mata a gefe suna ta yaba haɗuwar shi, wasu har da yi mishi tallan kansu. Wallahi wasu matan da babu har babin ga, ta nuna ma Safina tana jan tsaki. Safina ta ce, baki ga komai ba, tunda waɗannan a haka ma suna jin kansu, wani abu ai sai kin je TikTok. Ta fito daga gurin kafin zuciyarta ta buga, nan ta ci gaba da scrolling tana duba hotuna, ga hotunan Aisha kace-kace da suka ɗauka a wuraren taro, kamar dama shafin na haɗin gwiwa ne. Nan ta yi kwafa tana miƙa wa Safina wayarta. Gashi, don Allah ni ma buɗe min wannan ɗin har ma da TikTok ɗin ma. Ni? Ki rufa ni ki saya ni. Ki je ki tada wa yaya Yasir zaune tsaye ya ce ni ce zan kashe mishi aure? Please mana, gani kawai zan dinga yi ni ma. Zaman gidan Hajiya Hauwa shine ya cire mata sha'awar social media gaba ɗaya, domin ko datar da za ta hau ma ba samun ta take ba. Wani sa'in kuma uncle ɗinta ƙanin anti ko kuma Safina su ne suke saya mata. Shi yasa yanzu da take samun ta a bagas har daga wurare biyu ma ba ta san yaya za ta yi da su ba, tunda ba iyawa ta yi ba. Sai dai idan ta ga datar za ta yi expire ta yi kyauta da ita. Wane suna za a saka miki? Safina ta tambaye ta bayan ta yi mata installing ɗinsu. Ki saka Raina, an riga ki ɗauka. Ta gwada mata wata mai irin sunanta, tana ware ido da mamaki ta ce, Ni da sunana, kenan ba zan iya amfani da shi ba? In saka miki Raina da ƙarshen nambar ki? A'a, ki saka Hafsat Raina. Cikin sa'a ta saka kuma aka samu ya ɗauka. Gashi, sai in gwada miki ki ƙarasa sauran. Ta miƙa mata wayar domin ta zaɓi profile, sai ta samu wani hoton cartoon ɗin Masha a kusa, don haka sai ta zaɓe shi. Ki bar sauran, ki yi min searching ɗin yaya Yasir please. Fasa saka mata bio Safina ta yi.
Tana dariyar ƙeta ta koma kan search bar ta rubuta username ɗin Yasir. Sai gashi ya fito kuwa da verifying badge ɗinsa. Ta karɓa ta danna mishi follow, ta mayar wa Safina wayar, ita ma ta yi following ɗinta. Raina ce ta ce ta buɗe mata TikTok ɗin shi ma. Shi ma bata tsaya saka mata profile pictures ba, ta danna mishi follow. Tunda burinki ya cika, tashi mu yi sallah mu ci abinci, sai mu ci gaba da karatun tunda shi Umma ta turo ki. Daga lokacin duk abin da take yi tana duba wayar ta har suka ci abinci suka ɗora da karatunsu. Duk bayan mintuna sai ta duba wayar kamar mai jiran wani abu. Ko ita ma bata san me take dubawa ba. Kawai gani take yi kamar Yasir zai sake ɗora wani hoton mata su yayyame shi a comment section. Sai ta gani idan zai faɗa musu yana da matar da zai aura ko kuma ba zai faɗa ba. Takaicin ta ya saka Safina ƙwace wayar tana gaya mata maganganu wai su sabon shiga ba a saba ba. Can bayan hankalinsu ya koma kan karatu sun ɗan yi mai yawa, Safina ta ɗago wayar Raina duba lokaci. Amma me za ta gani? Yasir ya yi following ɗin Raina back. Ihu ta saka ta miƙe akan gwiwoyinta ta juya tana gwada mata. "Ke, gatan matasa ya yi following ɗinki back har da saƙo ya turo." Safina ta yi mata albishir tana diri. Da mamakin yadda aka yi ya gane ita ce, ta karɓa ta shiga domin ta duba saƙon. "'Yan mata na," shine kawai abin da ya ce, amma sai da Raina ta ji wasu abubuwa masu fuka-fukai suna yi mata yawo a ciki. Ta saki murmushi tana tambayar Safina, "Amma ta ya aka ya gane ni?" Ai zuciya tana gane ‘yar uwarta ko a ina ne, but seriously, TikTok za su iya gwada mishi yana da contact ɗinki. Anyway, ya yi ƙoƙari wallahi. Rasa da me za ta amsa mishi ya saka ta fita daga kan saƙon. Ta sake komawa kan shafin tana duba mutane nawa yake following. Duka-duka ba su kai 100 ba, kuma yawancin shafukan kamfanonuwa ne da suke aiki tare, sai kuma 'yan uwan shi su Sahil, su ma duka ta yi following ɗinsu. Amma banda Aisha, bata ma ɓata lokaci ta karanta ba. Nan ta fito ta koma kan saƙon da ya tura mata tana tunanin amsar da za ta bashi. Wata zuciyar tana gwada mata ko ta nuna masa kamar ba ita bace. Yau da ya za su yar da ƙwallon mangwaro su huta da ƙuda. Sun gama jarabawa, sauran ganin sakamakon abin da suka shuka kuma. Ta riga Safina fitowa, don haka ta samu bakin interlock ɗin da yake da ɗan tudu ta zauna, saboda ba ta son ta fito ta yi ta neman ta, domin ita ta ba ajiyar jakarta da kuma wayarta tun kafin su shiga jarabawa, kuma wayar a kashe take. Kunna tata wayar ta yi tana ɗan duba social media da aka buɗe mata jiya, tana ayyana aiki ya same ta a cikin ranta. Sallamar da aka yi mata ya saka ta ɗago kai tana amsawa. ‘Yan mata ne guda uku na ajinsu, nan suka miƙa mata hannu, ita ma ta ba su nata suka gaisa. Suna yi wa juna fatan ganin sakamako mai kyau. Amma a maimakon bayan sun gama ta ga sun ƙara gaba, sai suka nemi guri a gefenta suka tsaya suka saka ta a tsakiya. Bata bi ta kansu ba, ta ci gaba da danne-dannenta kafin ɗaya daga cikinsu ta kira sunanta domin ta ba su hankalinta. Hafsat na ce ba, wannan wake ɗin da ya ce ke ƙanwarsa ce, kuna da alaƙa da shi ne da gaske? Me ya faru?" Ta tambaya domin su kai inda suke son zuwa ba tare da sun ɓata ma juna lokaci ba. "Dama wani hoto ne muka gani yana yawo har a group ɗin department ɗinmu, an turo kuma wasu suna cewa gaskiya ne." Ta gwada mata hoton domin yana kusa, dama gulma ce ta kawo su ba komai ba. Raina ta karɓa ta gani, gashi hoton Yasir ne wanda aka ɗauke shi a lokacin da suka yi program a makaranta. Sai kuma gefe wani hoto ne wanda idan aka yi masa kallo ɗaya zaka ce mai ɗiban kama da shi ne, amma ita ta riƙe kamannin shi a lokacin, shi ɗin ne. A ƙasan hoton kuma an rubuta bayanin da ya saka zuciyarta dokawa. Ba ya ce an kore shi daga school ɗin nan ba, wai ashe raping ɗin wata yarinya yayi har sai da ya tafi prison. Kuma har wani lecturer a botany department ya ce da gaske ne, dan suna aji biyu ya shigo a fresh, lokacin kuma yana bin 'yan mata, musamman ma yaran masu kuɗi. Ta tsaya da magana domin tana son ta ga yanayin Raina, amma hoton kawai ta tsirawa idanu. Ba kuma za ka iya karantar wani yanayi a tare da fuskarta ba. Sai dai da a ce tsananin bugun zuciya na bayyana sauti mai ƙara, to da nata sautin ya karaɗe kunnuwan duk wanda ke cikin makarantar. Ta biyunsu ce ta ce, "Ba da gaske ba ne ba ko? Mu ma dai ba mu yarda ba, tunda ana tare. Da gaskiya ne da muna cikin waɗanda za mu fara sani." Jinya da kanta ya fara sarawa ne ya saka ta ɗago ta miƙa wa ɗayar wayar. Ko ita ce mai ita ko ma ba ita bace ba, ita dai ta miƙa mata kuma ta karɓa. Domin idan ta ci gaba da tsayuwa a gurin, babu abin da zai hana ta ɗaga wayar ta rotsa ta da ƙasa. "Ni ma ban sani ba, dan Allah ku bani guri." Ba dan tana jin kamar ƙafafuwanta ba za su iya ɗaukar ta ba, da ita za ta fara tashi ta bar gurin. Za su sake magana wayarta ta fara vibration. Hawayen da ya fara kwanciya akan idanunta ne ya sako akan fuskarta, ganin sunan da ya bayyana akan screen ɗin duru-duru. Nan ta yi saurin ɗagawa kawai ta kai kunnenta. Kafin ta yi wata magana ya kira sunanta. "Raina."
Ga Malam Nuhu nan da mota a bayan ku. Kada ki ce wa kowa komai, kawai ki taso ki shiga ku tafi. Bata sauke wayar a kunnenta ba, haka ta miƙe tana raɓa jakarta ta wuce ta bar su a gurin. Kuka ne yake son taso mata, amma ba ta son ta saka shi a idon kowa. Tana tunkaro motar, Malam Nuhu ya buɗe mata gidan baya ta shiga. Kana ya koma gidan gaba ya ja su a 70 suka bar makarantar. Gaba ɗaya ta manta ma da Safina. Ya Yasir, na shiga uku. No, kada ki kuka please. Babu abin da zai faru. Duk plan ɗinmu ne akan mutanen nan. Kuma kin ga yanzu ina hanyar tafiya ne. Idan kika ɗaga min hankali zaki sa in fasa tafiyar in dawo. Ta girgiza kai kamar yana gabanta, sannan ta saka hijabinta tana share hawayenta. To yanzu yaya za mu yi? A cikin ranta kuma ayyanawa take yi, ko dai ta ce yaya za ta yi. Idan ya ce ma kotu za su je ta ba da shaidar da za a wanke shi, ko kuma ta yi bidiyo ta ɗora a yanar gizo cewa ita ce ta yi masa sharri. A yanzu yanzu nan a shirye take da ta aikata hakan. Kawai ki je gidan Ummi ki zauna. Umma ta haɗa kayanki an tura su can. Abba kuma sun yi magana da su baba. Nan da kwana 2 mutanen Jama'are za su zo a kawo kayan tambayar sadaki. Sai a saka mana rana kawai. Za a ɗaura mana aure insha Allahu, kuma babu abin da zai hana afkuwar hakan. Kamar yadda na yi miki alkawari, duk wuya, duk rintsi, ke ce sarauniyar zuciyar Yasir. Sai ta saki murmushi tare da share hawayenta. Allah ya tsare gabanka da bayanka. Ubangiji ya dawo min da kai lafiya cikin aminci. Amin. Saura kaɗan ki zama matar Yasir. Da na dawo zan zo in kula da ke. Ki kula min da kanki ba don halina ba. Ta sake murmusawa. An gama ya Yasir. Duk abin da kake so shi zan yi. Sauke wayar yayi daga ɓangaren shi yana jan dogon numfashi ya furzar. Yanzu shin ta ina zai fara gyara wannan barakar? Shi yasa tuntuni bai ɗago da kes ɗin nan ba saboda halin da za ta iya shiga a sanadin hakan. Amma ko ma waye ne ya shammace shi, tun daga shi yana shirin kawo masa babbar asara. Shi yasa wannan tafiyar babu shiri ta kama shi. Sai dai shi ba kan shi yake ji ba, ita ce damuwar shi. In dai har hankalinta a kwance yake to nashi da sauƙi. Godiya ta yi ma Malam Nuhu cikin dasasshiyar murya sannan ta faɗa gidan Ummi. Nan ta tsaya kallon hidimar da ake ciki a yanzu, wanda ba ta ƙarewa yau da kullum. Sai dai kamar ta yau ɗin daban yake. Antayina ce ta fara ɗaura idanunta a kanta, nan ta saki guda tana faɗin, "A yiri yiri yiri." Nan masu soye-soyen kayan tsarabar da za a tarbi dangin ango a tsakar wurin suka maido da hankalin su kanta. Takawarki lafiya amaryar Alhaji Yasir, yaron alkhairi ɗan mutan Jama'are, yarinya kin zaɓo santalele irin ubanki. Wata mata a cikin gwaggwanninta ta zo ta rungume ta da warin hayaƙin da take yi. Anti Zina ce ta samu ta gudo da ita bayan sun yanyame ta. Tun zuwanta suke yi mata waɗansu irin maganganu marasa kan gado daga zuwan nata. Sai dai ko ba komai, ta samu tunanin abin da ya faru ya bar kanta na ɗan lokaci. A can ajin da suka rubuta jarabawa kuma Safina tana ‘yan baya-bayan fitowa, don haka tana fitowa ita ma wasu suka tare ta da zancen, domin ba su ga fuska a gurin Rena ba. Cikin sa'a kuwa tana daidai da su, don haka sai da aka raba ta da su. Wata yarinya ma sai da ta faffalla mata mari kafin Safina ta kai ƙarshen maganar domin bata gamshe ta ba. Rikici ya kaure a tsakanin mutanen da suka samu aka yi accepting proposal, waɗanda suka tura bayan program ɗin ne su ne suke bin bayan Yasir, sai kuma Safina, sai kuma 'yan baƙin ciki da hasada waɗanda ba su samu shiga ba, su ne suka fi kowa sautin murya. Ƙarshe dai malaman da suka yi invigilating exam ɗinsu ne suka zo suka sa security aka kore su. Safina sai ganin jakarta ta yi a gaban aji bata san waye ya ajiye ba. Da ta duba wayarta ta same ta ta yi kwafa, domin da yau sun sace mata waya da bala'in da za a yi bata san irin kalar shi ba. Sai da suka gama karatunsu na ƙarshen sati kafin su rufe da addu'a. Abba ya dube su ya ce, "Idan Allah ya yarda, gobe za mu je kai tambayar sadakin ‘yar uwarku Hafsatu gidan mahaifiyarta." Babu wanda ya kawo komai a cikinsu, saboda tunaninsu ya ba su cewa sadakin da Uncle Bilal ya kawo shi za a ɗauka a kai wa ‘yan uwar mahaifiyarta. Muna fatan a saka lokacin nan kusa. Insha Allahu za a ɗaura aurenta da Yasir bisa amincewar dukkaninsu su biyu. Wane Yasir? Sahal ya riga Aisha tambayar da ta yi tsalle daga cikinta. Sai dai kawai ta zuba wa Abba idanu. Tana jira ta ji akasin abin da shedan ya raya mata na sakan guda kafin ta yi yaƙi da shi. Shi kuma Abba wani irin kallo ya bi Sahal ɗin da shi. Yana ƙara tamke fuska, musamman yadda ya ji Sahal ɗin ya ɗaga masa murya sannan ya amsa da, "Yasir babban ɗana, yayanku, shi zai auri Hafsatu, yarinyar Alhaji Tahir yayana kwanan nan, kuma insha Allahu." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma ta saki salati tana yin kan Aisha da ta zube a gurin sumammiya. Komai ya tafi yadda ake so.
An haɗu an gaisa cikin girma da arziki. Sannan aka gabatar da manufar tara su gaba ɗaya. Alhaji Abdu shine ya karɓi sadakin Raina, aka tsayar da biki nan da sati 4. Bisa kafiyar dangin amarya, saboda wai su ma su samu su yi shirye-shiryensu a tsanake. Ba dan su Abba da suka zo da sati 2 a bakinsu sun so ba, amma haka suka amince tun da su ne masu nema. Nan aka yi zumunci, aka yi raha, taro ya watse lafiya kamar yadda aka fara. Sannan kowane ɓangare sun tafi da tsaraba mai yawa a tsakaninsu. Sai dai fatan Allah ya sa a yi lafiya. Yasir. Minti 30 ba a yi da sanar da shi yadda aka yi ba. Shi da yake can wata uwa duniya, sai ga katin save the date mai ɗauke da sunan shi da kuma na amaryar shi da kuma ranar da za ta zama mallakinsa ya ɗora akan status ɗin shi. Kamar ya rufe wayar shi bayan haka, tunda ya san mutane idan suka soma kiran shi domin neman tabbaci sai ya ji babu daɗi. Amma yana so ya kasance mutumin da zai tabbatar musu zai auri Hafsat da bakin shi. Don haka ya ɗauki kira na farko wanda ya fara shigowa wayar shi, yana shafa kanshi da kuma ƙayataccen murmushi a kan fuskarsa. Aisha da suka yi kwanan asibiti tun jiya ta tsirawa status ɗin idanu. Hannunta mai sanye da drip yana kakkarwa ta danna tana sake tabbatarwa. Su Umma ne suka kawo ta asibitin kuma su ne suke zaune da ita, domin ko iyayenta ba su sanarwa ba. Sannan kasancewarta cikin halin ha'ula'i bai saka sun fasa nema wa ɗansu aure ba, ko kuma su jinkirta, tunda halin da za ta shiga ba damuwarsu ba ne. Wata likita ce ta shigo da allura za ta yi mata, nan ta yi mata yaya jiki, sannan ta shiga haɗa alluran tana tambayar ta ina mai jinyar ta ko ta tafi. Bata amsa ba, saboda abin da take faɗa baya shiga kunnenta. Har sai da ta ƙaraso jikinta da allurar za ta yi mata a jikin cannula ɗin sannan ta dube ta. "Don Allah sister, babu wani poison da zaki iya haɗa mini wanda zan mutu cikin ƙanƙanin lokaci?" Nurse ɗin ta waro idanuwanta cikin firgici. A zuciyarta kuwa tana ayyanawa tabbas wannan patient ɗin nata tana da alamun taɓin hankali. "Kada ki damu, zan biya ki. Zan tura miki duka abin da ke cikin account ɗina tunda ba su da amfani. Ki bani account details ɗinki, sai in saka miki su yanzu ma. Kin ga kuma babu wanda zai sani tunda na riga na mutu. Kin ga riba biyu, tunda taimako na kika yi." Ta riƙo hannun nurse ɗin gam, wadda ta saki ihu cike da firgici tana kwala kiran, "Dakta, dakta, wayyo Allah jama'a, a zo a taimake ni dan Allah." Aisha ma ƙara ƙarfin riƙon nata tai tana kuka, tana ta taimaka mata kar da ta barta ta ci gaba da rayuwa dan Allah. "Ki saki jiki ki zaɓi kaya, domin ubanki ne zai biya. Idan ma tausayin aljihun shi kike ji, ya ce na faɗa miki, kada ki ji komai, akwai su da yawa ya tara domin ku." Cewar Maryama tana daɗa matsawa jikin Rena, tare da tura mata magazine ɗin da take gwada mata hotunan kayan furnitures ɗin da za a yi mata shipping ɗinsu, wanda ake so ta zaɓa da wuri domin kada a yi delay wajen shigowa da su. Ita kuma tunda Alhaji Abdu ya kira Maryaman ya sanar da ita ranar da aka yanke, sai matsanancin kunyar ta ya kama ta. Wai ita ce aka tsayarwa da ranar aure. Ga baki ɗaya wani iri take ji. "Mommy, ki zaɓa min kawai, duk wanda kika ɗauka ya yi min." Maryama ta haɗe rai tana dubanta. "Ai saboda ba zan zaɓa ɗin ba ne na ce ki zo da kanki. Ashe haka kike? Shi yasa kike son jajibo wa kanki bala'i ko? Ke me ma ya kai ki haɗa alaƙa da waɗannan mutanen? Har kika jawo muka kusa sadaukar da ke." Maganganunta suka saka Raina ta yi mata kallon rashin fahimta. Takaici ya saka Maryama ta dungure mata goshi ta ce, "Kin san wa nake nufi sarai, ba na son munafurci. Da yanzu ya lallaɓa ya aure ki, idan baki zama Allah sarki ba to kina dab da zama." "Wai Uncle Bilal kike nufi? Zaki ce mun baki sani ba ne?" "Ban san menene ba Mommy." "Abin da ya raba shi da uwar 'ya'yan shi mana." "A'a, ya ce mun wai cewa tai ta daina son shi, sai ta kai shi kotu domin a raba auren." "Shi kenan abin da ya ce miki?" Kai ta gyaɗa mata. "Amma wannan Allah ya yi baƙin munafiki." Hankalin Raina ne ya tashi, wanda ya gwada hakan akan fuskarta. Nan ta dubi Maryama cikin neman ƙarin bayani, domin bata san ta inda za ta iya ɗauko wani mugun hali ta haɗa shi da Uncle Bilal a cikin kanta ba. "To saurare ni ki ji da kyau. An ce soyayya suka yi ta bugawa a jarida, tun suna makaranta tare suke. Da suka gama makaranta suka buƙaci yin aure, iyayenta suka ƙi, saboda kin san Balarabe ko da na Afirka ne, akwai shi da ƙin baƙar fata. Haka dai suka samu suka yi auren, ya koma da ita Kanada, tunda ya samu aiki da su a matsayin ƙaramin likita. Ita aikin jarida ta karanta kuma ta samu offer a wurare da yawa da ta yi apply, tunda takardunta sun yi kyau sosai. Sai ya hana ta zuwa interview ya karɓe takardunta, wai shi da kansa zai sama mata a manyan gidajen talabijin na ƙasa. Watanni suka ja bata ji daga gare shi ba, sai kuma ga ciki. Nan ya samu gurin makalewa, wai ta haƙura ta haife shi tukunna. Zuwa lokacin koma menene yake jira zai fito. Kuma wai sun yi alkawari ba za su haihu da wuri ba har sai ta samu ƙwarewa akan aikinta.
Ta samu matsaya mai kyau. Amma me ya faɗa mata Allah masani. Sai gashi ta yarda ta haifi yaron da aka ce wai har gida yake zuwa miki da shi. Ta ƙarashe maganar tare da watsa ma Raina da ke kallon ta baki da hanci a sake wata irin harara. Amma ita dai bata ji wani abin tashin hankali a labarin ba, kuma abin da zai saka a hana shi aurenta. Idan wannan dalili ne, ai bai isa dalili a gurinta ba. Laifin daɗi ƙarewa. Yau dai a nan za mu ja tunga, don haka za mu tattara ƙunshiyar labarin Hafsatu Raina a nan. Ku jirace mu domin jin me gari zai waya.